Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zauren mu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin Alhaji Aminu Jelani Nuhu, wanda shine MD kuma CEO ɗin Reliable Furniture da ke garin Kano. Malam Aminu, barka da zuwa zauren mu na Fact Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkamu. Yawwa.
Kafin mu fara tattaunawa, ko za ka ɗan bamu takaitaccen tarihinka a taƙaice?
Sunana Aminu Jilani Nuhu, wanda aka haifa a garin Kano. Na yi gwagwarmaya a Kano, nake duk mu'amalolina a cikin garin Kano, makaranta da sauransu, duk na yi a cikin garin Kano a taƙaice. Insha Allah.
Me ya ɗauki hankalinka har ka fara wannan sana'a na furniture ɗin?
Da farko dai gaskiya ba furniture na fara ba. Na yi abubuwa da dama wanda wani ya shuɗe, wani yana akwai. Na yi har tallan fiye wata ni na yi da gwagwarmaya ta. Na yi harkar kafinta tun a da ina son furniture. Ina iya zuwa gurin masu yin furniture da suke iya yi, in yi body filler a biya ni. Tun ana bani ₦20, ana ban ₦50, har ta kai ni ga na daina yi, na koma wani abubuwan da dama gaskiya wanda na yi har na tsinci kaina a matsayin da nake a yanzu.
Yaya aka yi aka buɗe Reliable Furniture?
Na zauna a wani kamfani wanda na je ma kamfanin da abubuwa da ya kai ga abin da zan ce karuwa. So mun ɗan sami damuwa da wannan kamfani, ya zama cewa kamfani na da sunana da nasa ya kusa kamanceceniya, sai zama cewa shi yana jin a ransa lokacin da na zauna gurinsa kamar muna da ɗan damuwa da shi, sai zama ni na fita na yi nawa kamfanin. Daga baya sai na yi deciding da na ga cewar kamfani na da nasa ya kusa kamanceceniya. Ni ko ba na yi dan wani dalili ba ne, na yi na haɗa sunana ne da wani suna ya bani sunan irin kamfanin. So amma dai akwai bambanci tsakanin sunana da sunan nasa, wanda a taƙaice ba zan iya ba da labarin sunan kamfanin kaza ne ko kaza ba.
Na gane.
Eh.
Sai aka mai da shi kuma Reliable.
Daga baya na yi rijistar wancan kamfanin, daga baya kuma sai na da na yi Reliable Furniture domin a zauna lafiya baki ɗaya, in samu nutsuwa, shi ma ya samu nutsuwa, domin ya kowa ya business ɗinsa yadda yake so.
Wancan kamfanin kenan yanzu an shafe ta, babu maganar ta.
Ina dai da shi a ajiye, amma dai ba da shi nake amfani ba, da Reliable Furniture nake amfani.
Kuma wata shekara aka building Reliable Furniture?
Na buɗe Reliable Furniture, ina ga sanda na yi rijistar kamfanin Reliable na, is it 2013 aka buɗe Reliable Furniture. Na fara Reliable Furniture da shago, ɗan ƙaramin shago wanda ba ma ni da kayan da zan siyar, ban da jarin ma da zan iya siyan kaya, har ta kai ina iya samun kuɗi in siyo kaya in kasa a gurin, har ta kai na yi shop yanzu babba, wanda ba alfahari ba, astagfirullah, la fakara bi shukuran, alhamdulillah. Inda za a faɗi sunan kamfani a Najeriya a ce Reliable Furniture, ina ga ina cikin top 5 insha Allah, na san kusan haka.
Ka ce ka yi aikin kafinta, kakan je ka haɗa kujeru da kanka ko gado, ko? Yanzu na shagon kan ma ku ne kuke yi?
A'a, ina siyo shi daga Turkey, daga China, and a yanzu haka ina ƙoƙarin yin factory da zan siyo injina. Already ma na siyo wasu da zan ajiye, in nemo matasa irina in tallafe su, saboda abu ne mai girman gaske da na san cewa ya taimake ni, ya min sutura, ya min komai. Da abin da ake nema a duniya na samu silar furniture, amma na samu wannan abin ne silar social media. Ni ba abin da zan ce da ita kamar Instagram. Ina ɗaya daga cikin mutanen da zan ce sun buɗe page a Instagram, wanda yanzu in kika duba a page ɗina, akalla ina da followers da yawa. Wannan abin ya bani gudunmuwa gaskiya sosai.
Ni ma na taɓa sayan kaya a wurinka. Na uzura ma rayuwanka. Ka ce ni nawa kika bani ne kam, dan Allah gani zuwa.
Haka abubuwa suke.
To kuma a shekara nawa ka buɗe Reliable Furniture, in baka damu ba?
Sanda na buɗe gaskiya before na yi aure ne na buɗe. Ina ga bayan mahaifina ya rasu, daga baya na buɗe Reliable Furniture da ke a Gadon Ƙaya. Shine wanda nake gaya miki, shago ne ƙarami.
Eh, shi ɗin ne dai na tuna shi.
Tun da kin san gurin.
Eh, shekara ka nawa lokacin?
A lokacin ina da shekara 25.
Dama su Kanawa an san ku da faɗi tashi. In an yi batun neman kuɗi a arewa, in aka kira Kano, an yi kankat. Ku ba kwa raina sana'a ko menene za ku yi. Tunda gashi ka ce har pure water ka sayar.
Na yi tallan pure water a gidanmu. In na dawo makaranta, nakan ɗauki kuɗina da ake bani na makaranta in ajiye. Tunda ina cin abinci, zan yi komai, wannan ana bani ne extra da zan tafi da shi. Na san in ajiye wannan kuɗin in siyo roba pure water ba tare da an sani a gidanmu ba. Dan an sani a gidanmu za a ce, "Ah, ya gida kamar gidanmu?" Ba wai mun kai wani limit, amma a ya ina da ci, ina da sha da sutura, amma zan je in tallan pure water. Bana mantawa, akwai yayana ya sha ya ce min, "Ka daina kaza, ka je kai kaza, kai kaza, ka daina wannan abubuwa." Irin yadda yake ganin faɗi tashi na, yana ganin, "Ah, to ya zan yi kaza? Kar ka yi kaza ne daidai." So akwai abubuwansa da yawa a yanzu ina jin cewa eh, abin nan da yake faɗa min, eh, haka ne, amma yanzu still na yi achieving abin da nake yi a bayan nan a yanzu.
Yaushe kuma ka shiga construction?
Na shiga construction 2020 bayan COVID. Na fara yin harkar gine-gine, in gina gida, in gina plaza, ko mutum ya gina gidansa ya bani in masa furnishing, in sa masa furniture a ciki da sauransu.
Me ya kawo ka fara wannan shi construction? Me yasa baka ce kawai bari in tsaya kawai a furniture ba, sai ka ga ka venturing?
Har kullum ɗan adam in ya zauna a rayuwarsa ba guri ɗaya yake tunani ba.
Haka.
Kuma ni matashi ne. Shekara ta nawa har yanzu? Dududu shekara ta nawa? Dode ba zan faɗi shekarun nawa ba su da yawa. Ina tunanin na bayana su ya za a yi su samu damar da ni nake da ita a yanzu.
Sosai.
Tunda ban taɓa tunanin zan zo ba, ina hasashe dai ina so Allah ya mun, amma ban tunanin na zo irin wannan da nake ba a yanzu. Ba abin da zan ce kawai sai alhamdulillah.
Ka ce social media ka ci ganiyarta, kana kan ci.
Sosai. Matuka ina ci har yanzu. Harkar Instagram ni na fara yi gaskiya.
A nan ni ma na gano ka.
A baya wancan kamfanin da nake gaya miki, ni na fara buɗe masa Instagram. Bana mantawa mun taɓa zuwa zaman ₦500 ake bani a shagon. ₦500, bana mantawa.
A 2020 nawa ne ake wannan?
A 2014 ba ta isa ta, amma na gwammace in tafi a ƙasa daga gida in dawo in zo wurin. Saboda ina tunanin cewar wata rana zan achieving abin da nake nema. Kin gane? Social media ni na fara buɗe wannan kamfanin. Wannan kamfanin yana jin a ransa cewa irin kamar zan zo in girmama a cikin gurin da sauransu da kuma ɗan adam. Kowa da irin zuciyar shi da tunaninsa ya sa ya zama kamar yana tunanin ko ina masa business a baya bayan fage. So sai na ga, ah, to tunda ni mutumin nan ba haifa ta yi ba, ba komai ba, to in haƙura da shi mana. Babana ma ya mutu na haƙura. Ba wanda ba zan iya rayuwa babu shi ba. In dai ka sa wa ranka sai da wane zaka rayu, to ranar ka mutu. In dai ka yarda da Ubangiji shi yake wa wane, to zai ma. Na yarda a raina cewa in na buɗe kaza, na yi kaza, na yi kaza, to ƙila gaba ni ma zan samu wani abu. To wannan ya sa na buɗe page ɗina a Instagram, na bashi nasa. Daga buɗe nawa sai ya zama cewar mutane ma muna clashing customers ni da shi. Su je can su siyi nashi, su dawo nan su siya, ya zama rigima ya yi wa. Duka ina kwantar da hankali, amma yanzu me ake yi? An wuce duk wannan layin. Ba ni da wani tunani akan ina tuna baya, sai dai in na gan shi ya taimake ni because na zauna a gurin shi na koyi kasuwa. Amma har kullum abin alfahari ne ya kamata mutane mu ringa yi. Ni yanzu ina da yara a ƙasa na da yawa, har da masu aure da wanda suka girme ni. Ina tunawa a raina zan ga wani zai ga wani ya ce, "Ai wannan tare suke da wane." Ba sai ya ce min yaro yaron wane ba ne ba. Zai ce, "Ai wane wane ai a gurin wane yake." Zan ji daɗi. Amma idan na ce a raina ai wanda yake ƙasa na ba zan bar shi ya zama wani ba, a'a, na sha wahala. Saboda wa yake yi?
Allah.
Allah ne yake yi. Duk mutumin da yake a duniya, Allah ne yake ɗaga shi ya kai shi inda yake. Bana tunanin a raina wani zai iya min wani abu in koma baya. Kullum tunanina in yi gaba, kuma gaba nake yi. Duk abin da ake samu a duniya na samu, alhamdulillah.
Da ka tashi buɗewa, capital ɗinka ne ko kuma ka karɓi loan ne a wani wuri ka buɗe?
Kawai dai na yarda da cewar ina partnership da mutane, zan iya siyan kayan wani, maybe zai iya min lamuni na in na siyi kayanka 10,000, za ka iya min lamuni in baka 6,000.
Kafin in siyar ko kuma wani abin da ya danganci haka. Partner ne kawai, amma dai gaskiya ni ina ga ba ko sisin kowa a cikin Reliable Furniture. Duk abin da ke gani a Reliable Furniture nawa ne. La fakara bi shukuran. Alhamdulillah.
So da mahaifinka ne ya rasu kenan ka ɗauki gadon ka je ka buɗe Reliable Furniture?
Babana bai bar mun komai ba sai mutunci.
Masha Allah. Shine abin da ya fi komai.
Bai bar mun komai ba a rayuwata. Ni da babana yana ce mun, "Aminu, ni ba zan yi kuɗi ba, amma insha Allah addu'a da nake muku za ku yi kuɗi." Kuma gashi mu ba ni normally ma ba kuɗi nake so ba gaskiya. Ina son sutura.
Me kuɗi ne yake faɗa haka?
No, ina son sutura ne. Duk buƙatar da ake yi a duniya in fi ƙarfinta. Menene ake yi? Duk kuɗinka a duniya kana da shi yau, mota ɗaya za ka hau, riga ɗaya za ka sa. Ka yi abu da yawa, maybe waya ce kana da guda biyu. In gida ne ɗaya ne da kai, a nan ɗaki ɗaya za ka kwana a gefe ɗaya. Wata rana abin ne ka. To me nake nema? Tafiye-tafiye ne da ake yi, 'yar America wace ce dai ban taɓa zuwa America ba, amma ina da sa ran in je waye duk ƙasashen da ake zuwa na duniya wasu na je. Ina son kuma target ɗina in Allah ya yarda in jajje waɗansu wanda nake da burin zuwa insha Allah.
So ya aka yi ka fara zuwa China?
Na fara zuwa China ne silar brother ɗina. Ina zaune kawai sai ce mun zai yi visa zai je China, sai na ce masa zan je. Sanda na ce masa za mu je China, ina gaban da kuɗin da zan tafi China a lokacin. Because ina da kaya a hanya za su zo, ba ni da kuɗi. Amma a raina na sa zan je. Kusan gaskiya ba wai alfahari ba, in dai raina na sa zan yi abu, Allah baya hana ni. Ban taɓa cewa Allah yi mun kaza bai mun ba. Duk sanda na ce Allah yi mun kaza yana bani. So a raina na sa zan je China kaza, na je lafiya lafiya na dawo ba tare da na ci kuɗin wani ba ko ba na ari kuɗin wani, kamar yadda na gaya miki kwandalar kowa babu a Reliable Furniture.
Ita kuma Turkey fa?
Turkey duk na shige ta ne dalilan kasuwar, dole zan buƙaci kayanmu tunda ni ina zuwa, mutane suna zuwa su siyo, kuma kullum ni ina so ni ma in je in gani.
Tambayan anan shine da Turkey da China, duk lokacin da zaka sai kaya sai ka je ne, ko kuma kana da contact ɗin mutanen kawai sai dai su tura maka catalog ka zaɓa?
Da yawa ba sai na je ba. Musamman yanzu da aka zama harkar media network.
Digital world.
Yes, ku ne 'yan boko, mu 'yan kasuwa ne. Da yake akwai wannan layin, za ka siyi kaya ba sai ka je ba. Wani lokacin kuma in ka je za ka ga abubuwa daban-daban wanda a baya baka gansu ba. Wanda misali in kina da kamfani, ina da kamfani, to idan ban je ba ba zan ga wani kamfanin ba. Haka ni ma yanzu wanda yake da Reliable Furniture in ya shigo Kano zai kewaye ya je ya ga wani shagon. In rabansa ne zai siya.
Sosai.
In nawa ne zan dole duk inda yake duk duniya sai ya dawo ya siyi nawa. So wannan abin da na yarda da shi kawai, in ka sa a ranka abu zai faru, to ka yi aiki, ka yi addu'a, ka bar wa Allah ragowar.
Shi construction ɗin nan kuka yi gini daga farko ne ko kuma akan baka kakas ne ka ƙarasa kai furnishing wa mutum?
Ya danganta da mutum yadda ya so daga gare ni. Yana iya ya bani fili ya ce min ga abin da nake so. Yana iya ya ce min ga tsarin da nake so kaza kaza kaza, in ce masa a'a, kaza ne zai yi kyau, ga abu na zamani, ga kaza ga kaza, ni in bashi idea na, in yayi ya karɓa, in bai yi ba kuma ya ce ga abin da yake so, abin da kake so kai da me yake cewa kuturu da kuɗin sa alkaki sai na kasan kwano. Duk abin da ya ce min masa sai mishi. Ba ni da damuwar wanda yake da kuɗi a hannunsa ya kawo min, ni nema nake yi ai. To duk abin da ya ce in masa, in ce ya yanzu ko ina in yayyaɓe mishi da abu zan yi tunda kuɗinsa ne.
Yanzu haka a Kano ka taɓa gina wani estate ko kuma plaza ɗin shaguna?
Eh, na yi gine-gine gaskiya, amma gidaje ne a Kano. A Jambulo a cikin Nasarawa GRA, sannan a nan Abuja ina gaskiya na gigina gidaje kusan guda huɗu biyar haka. Furnishing kuma gaskiya ba zan iya lissafawa ba sai in na duba record ɗina.
A Kano gidajen nan da ka gina su kuma ka yi furnishing ɗinsu?
Ba wanda ban yi furnishing ba. Duk gidan da na gina ai already an san ina furnishing. Don haka za su buƙata. Ai ba zan bari na gina ma gida kuma in barka ka je ka siyo wani abu.
A wani wuri ba.
To tunda kana ginin ma zan zo in ce ma ina buƙatar ka bani in yi wannan. So kin ga ba zai yiwu kuma na yi gini ko in ba wani ya yi wani abu ba.
Kana karɓan kwangilan gwamnati?
Eh, ina ƙoƙarin dai in fara, ban dai fara ba gaskiya. Ina tunanin in fara gwamnati ta bani ko supply na wani abu ko yadda dai ya samu. Amma dai na fi karkata ga
Individuals.
Yawwa.
Ka taɓa yin hotel?
Ban taɓa yi.
A baka furnishin hotel?
Ban taɓa yi ba. An taɓa bani, na ƙi gaskiya.
Me yasa?
Kawai a raina ina jin ni ban yadda da abin ba. Amma wasu sun siyi kayana sun je sun sa a hotel. Ina ga ko sati ɗaya ba a yi ba, akwai irin coffee chairs, kujeru haka irin kamar wanda muke zaune ni da ke. Ina da su, sun siya, ina ga akalla kusan seti 30 ne ko 40 sun sa a hotel ne kuma. Amma ni akan kai na ji nake kawai zuciyata bata kwanta ba. Amma ba laifi bane ba in mutum ya yi.
Ba laifi ba ne kam. Malam ma ya ce wanda ma bai taɓa kwana hotel ba ma ya roƙi Allah ya bashi kuɗi, kuɗinsa ne bai kai ba. To, bari mu koma fannin ilimi. Ka ce mu ne yan boko. Kai baka yi bokon ba ne?
Ni ban boko ba.
Ko yar kaɗan baka yi ba?
A haba. Ya za ka ce baka yi boko ba ko kaɗan?
To daga
Na yi daga secondary gaskiya na tsaya, ban ci gaba ba. So ina ta deciding cewar maybe ko open university na yi da sauransu. Ina ta tunanin ya zan bullo da cakwakiyar kaina da abubuwa, to ina ma zan fara. So amma dai ina ta tunanin insha Allahu zan kuma.
A gidanku ne ba a yin bokon ko kuma kai ne?
La, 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 la. Lokacin da nake makaranta, in na taso makaranta, makarantar Wacce ce?
Yakan je ka sai da pure water.
Islamiyya ce? Boko ce? Ba wanda ya sani, kawai dai na ce makaranta.
To wacce ce?
Makaranta boko, in ka da boko ka tafi da safe, in ka da islamiyya ake tafiya da yamma. So daga wannan secondary da na gama, a wannan yanayin da nake yi na bayan ina zirga-zirga in nemo kaza, in nemo kaza, ba dan ko babu ba. Wannan ne ya bani damar cewar kawai in ci gaba da business. Daga baya Ah, boko yana da amfani.
Ba sai an yi boko ba.
Ai na yi iya abin da na yi, kuma duk duniya ina iya zuwa in rayuwa. Menene ne ake yi ba Ingilishi bane da kuke yi.
Turancin kama karya.
Ka dai a gane.
Sosai.
So shine ba wai babban abin da zai dame ni a ce min ban iya ba, Fatiha.
Kuma
In ina iya karanta Fatiha, ina iya karanta Qur'ani, ba wanda manzo Allah ma da ya zo ai cewa aka yi yayi karatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Iqra.
Ya iqra, iqra, iqra. So shi ya zo da komai. Kin fahimta? Ba wanda aka haife shi da iyawa.
Babu.
So ina sa a raina cewa na zo ne in yi koyo. A yanzu ma akan koyo nake. Har abadan zan ci gaba da koyon koma me wanda na san ba kuskure bane ga addini na da rayuwata.
Ga tambaya wacce idan ba za ka damu ba. Kayan maganin cewa kana da aure. Ita iyalinka ta yi boko?
Kawai da sannan za mu yi aure ta yi boko, daga baya ita ma ta dakata.
Ta bari.
Eh, ta zama full housewife. Ya fi mata kwanciyar hankali tunda bai ta rasa. Amma a haka still na ba ta dama ta yi business, ta siyi kaya, ta siyar, ta siyar.
Ita ma sana'a take?
Sosai.
Masha Allah.
Kamfani na da na baya da na rufe, sai na ban mata shi.
Sai tana amfani da shi tana sana'arta.
Sai Yes, tana harkar siyar da atamfa, waye da sauransu haka.
Ita ma tana da shago ne?
Tana da shago a cikin gidanta amma.
So ga ka matashi. Na san kai allon kwaikwayo ne ga matasa da yawa, tun da ka ce kai ma kana da mutane a ƙarƙashin ka.
Insha Allah.
Idan za ka ba wa matasa 'yan uwanka shawara, a taƙaice me za ka ce musu?
Na farko dai abin da ya kamata matashi ya yi, ya zama mai haƙuri. In dai za ka yi haƙuri a rayuwarka, to za ka yi achieving abin da kake so, ko ƙarami ko babba.
Me za ka ce game da karɓar loan a buɗe shago? A fara kasuwanci?
Ni dai a ra'ayina ba ni da ra'ayin in karɓi loan in buɗe shago, amma ni su ma bana ba su shawarar su buɗe shago da loan because wahala ce. Wanda ka karɓi loan ɗin shi kake wa aiki. Gwara ka yi haƙurin nan da na gaya miki, shine zai sa ka kai ka kai ka kai haka kai inda kake so. Babu amfanin in je banki ko in je wani guri in karɓi kuɗi, kullum hankali na a tashe yake. Ko kuma ni yanzu akwai mutanen da da yawa sun yi yunƙurin su bani kuɗin su bi business, in ce a'a. Me yasa? Saboda har kullum ina tunani, duk sanda nake bacci ina tunanin wana fa ya bani amana. Zuciyata wata rana za ta iya raya min, kai, kila bari in ɗan yi yafaci kaza ko in yi kaza. So in ban je ba, me ya kai ni? Ai ban ma kai ga wancan layin ba. Ina ba matashi, duk wani matashi da yake arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, da kar ya karɓi loan na banki ko na gwamnati ya ce zai yi business. Ya yi addu'a, ya yi aiki.
Allah ya karɓar ma.
Ya rabbal alamin.
To jama'a, yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, Assalamu alaikum.